Shin wane hali Malam na Ta'ala yake ciki a yanzu? Gentle Wizzy ya zazzage wa Bello Turji buhun zagi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Malam na Ta'ala, wanda aka fi sani da Mato na Mato, ya shiga wani hali bayan da cuta ta kansa ta kama shi. To dai bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda mutane da yawa suka fito suke ta taya shi jaje, inda a ciki dai har da shi ma kanshi, inda ya fito yake godewa Allah akan fa ya ɗan fara samun lafiya, domin ya share kusan shekara ɗaya da wasu 'yan watanni yana kwance ba tare da ya san wane ne a kansa ba, amma yanzu ya fara samun lafiya cewar tasa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki masu kallo na yanzu a fagen sada zumunta. Za a yi mamaki, kamar yadda aka sani sunana Mato na Mato, mutane sun fi sani na da Malam na Ta'ala. Zan yi amfani da wannan dama yau 17 ga watan Agus shekara ta 2025. To yanzu dai ina ɗauke da larura ta ciwon kansa wanda nake fama, Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya ɗora mun shekara 1 da wata 8, kuma shi nake addu'a ya yi mun, ba abin da ya gagari Allah. Allah shi yake da dole, ba a masa dole. Saboda haka abin da yasa nake bayani na wannan bidiyo ya kama ne lokacin da aka kai ni asibitin Damaturu, aka kai ni asibitin Aminu Kano, aka dada ni Maiduguri, jigila dai iri-iri, to amma duk Allah ne mai yi. To saboda haka akwai malamai na addini wanda ni lokacin ina kwance a gadon asibiti nake ganin abubuwan da suke mun na addu'o'i, wanda wallahi wallahi akwai waɗanda ban san su ba. Akwai malamai na Tijjaniya da ɗalibansu, akwai malamai na ɗariƙar Ƙadiriya da ɗalibansu, akwai malaman Izala da ɗalibansu, akwai Salaf da ɗalibansu, akwai Shi'a, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai 'yan siyasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu sarautun gargajiya. To wannan abu ya yi min daɗi ganin mu'amala da kowa, duk waɗannan mutane ba wanda ba su aika addu'a ba. Sannan mai girma gwamnan jihar Yobe shi ma yana so na amfani da wannan dama da wasu muƙarrabansa da wasu shugabannin ƙananan hukumi wanda an san jinya ne ta kuɗi wanda suka babbani gudunmawa. To ya Ubangiji Allah, ina roƙonka, Allah ina roƙonka, Allah ina roƙonka. Malaman nan na addini, Allah darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Allah su suke da buƙata akan harkar da suke mana ta addini. Allah ka tsare mutuncin iliminsu, Allah ka tsare iyalansu, Allah ka tsare zuriyarsu. Ya Ubangijin Allah, sharri na zamani da zai taɓa malamanmu na addini, Allah kar ka haɗa su da shi. Makiya na fili da na ɓoye, Allah ina roƙonka. Malaman nan yanda suka taimake da addu'a, Allah ka kare musu iliminsu, Allah ka tsare su. Jami'an gwamnati da suka aika min da dukiya nake amfani da ita, Allah ka tsare su. Wasu 'yan kasuwa da suka taimake, Allah ka tsare su. Bugu da ƙari zan yi amfani da wannan dama. Akwai ƙungiyar mu ta Kannywood, wallahi wanda ban sani ba kuma ban aika mata ba, da Kannywood Bangal wanda suka kira mitin na gaggawa, su ma suka haɗa min kuɗi domin yin jinya. Akwai tashar mu ta Arewa 24 wanda nake amfani nake aiki da ita, su ma ba abin da zan ce musu, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, duk wanda na yi wa laifi, dan Allah dan Annabi ya yafe ni. Duk wanda na masa na yafe shi. Jinya ko na tashi ko ba na tashi ba, Allah ka yafe mana. Ni na san abin da nake ji, kuma har yanzu jama'a ina gaya muku, wallahi wallahi har yanzu ƙarfina ya gaza. Duk sati 3 sai an mun allurar 250,000, wanda magani wata 6 zan yi ina zuwa ana mun. Allah ina roƙonka, mutane kar ku gaji da taimako na da addu'a, kar ku gaji da taimako na da abin da Allah ya hore muku. Ina da yaya, ina da abubuwa da dama, jinya tana cin kuɗi. In Allah Ubangiji ya kame ɗaukar nauyi na ma ko ina zai kai, ina buƙata. Lambar wayata ita ce 070 34 94 31 10. Wannan malamai da kuka gani, jama'ar musulmai duk inda aka yi sallah a sa su a cikin addu'a. Sun taimake ni ba dare ba rana ba da abin da ban ba su ba, saboda tausayin halin da na shiga. Ba wanda ba zai iya tsintar kansa ba. Allah Ubangiji ka bani lafiya. Mutanen da na baro waɗanda su ma ba su da lafiya a asibiti, Allah ka tashi kafaɗarsu su dawo cikin iyalansu.
Jama'a, har yanzu nan ba abin da nake ci in ji daɗinsa. Ba abin da nake ci. Ga maganin tsada. Gado ma kadai idan na je 51,000 abin da nake biyan kuɗin gado. Wanda abubuwa. To ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Allah mun roƙe ka, Allah ka yaye mun. Darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad, darajar Alƙur'ani. Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Ga jama'a suna karanta Qur'ani ana mun takara. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana. Na gode al'umma, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alheri. Malam, amma addu'a zan koma in zauna. Amin.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Wizzy ya zazzage wa Bello Turji buhun zagi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gentle Wizzy, ya fito ya zazzage wa Bello Turji buhun zagi. Inda da fari dai ya fara da cewa fa gaskiya Bello Turji ba shi da hankali, domin kuwa fa wannan abubuwa fa, sannan kuma dai magana da ake yi tsakanin wai za a yi sulhu da mutanen Najeriya da kuma 'yan ta'adda irin su Bello Turji, to fa babu shi, cewar Gentle Wizzy. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Media kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'umma duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Niger. Ba wai kai tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, 'yan ta'adda sun taso daga Zamfara.
Kai, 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 Bello Turji, na zagi durun uwar mamanka. Bello Turji, na zagi durun uwar mamanka, na zagi durun uwar babanka. Bello Turji, idan kai ɗan iska ne, Bello Turji, idan kai shege ne, kana tunanin kana kashe sojoji, kana kashe 'yan sanda, kana kashe mutane, na gaya maka, ka gaya min inda kake kawai. Kawai inda kake fa na ce ka faɗa min inda kake, ko inda za mu haɗu tsakanin ni da kai. Ka zo da bindiga, ka zo da egwa, ka zo da duk abin da za ka zo da shi, na baka dama ka zo da shi. Amma ni na gaya maka, idan ka gaya min inda za mu haɗu da ni da kai, na rantse maka da Allah da duka zan kashe ka. Bello Turji, na rantse maka da Allah, idan ka gaya min inda za mu haɗu da ni da kai, da duka zan kashe ka wallahi. Da duka zan kashe ka, Bello Turji. Duk wanda ya san Bello Turji ya yi sharing wannan bidiyo, ya tura inda Bello Turji zai ga wannan bidiyo. Bello Turji, na baka awa 24, na baka awa 48, na baka sati ɗaya, ka gaya min inda za mu haɗu, da duka zan kashe ka. Kai ƙaramin ɗan iska ne banza, shege, ka san da sulhu shekara 8 kana kashe mutane. Kwanaki da na yi bidiyo na fito na ce muku Bello Turji matsoraci ne. Matsoraci ne, ƙaramin ɗan iska ne, ba ku yadda ba, idan ba tsoro ba miye wannan? Ɗan gindin durun uwa. Kana gaya muna cewa mu sai dai mu faɗa a baki, ba za mu zo mu magance matsalar ba. Ai mu da ke faɗa a bakin, ire-iren waɗannan 'yan iskan da kuke ba kuɗi suke mai da mu ba. Wannan mai sunan malami kuma ba malami ba ne, ƙaramin ɗan iska ne. Saboda gashi yanzu ya fito yana cewa baya goyon bayan 'yan sa kai. Yanzu idan muka sa kanmu, ire-iren waɗannan, ka duba fa, waɗannan sun fito ne, 'yan sa kai sun fito ne su kare rayuwarsu fa. 'Yan sa kai suna kare rayuwarsu da al'ummarsu, abinda gwamnati bata gaza ba, amma bata yi ba. Saboda gwamnatin Najeriya, ƙarya ne a ce ƙaramin ɗan iska kamar Bello Turji wai ya gagari gwamnatin Najeriya, ƙarya ne wallahi. Ƙaramin ɗan iska dai kamar Bello Turji a ce ya gagari gwamnatin Najeriya, wallahi ƙarya ne. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta ƙyale Bello Turji ne ya ci gaba da kashe mutane ga banza. Yanzu kuma da ya san akwai sabbin 'yan iskan da suka fi shi iskanci, sai ya fito ya ce a yi sulhu. Durun uwarka da kai da sulhu. Ka kashe mutum sama da mutum 1,000 ka ce sulhu kake so mu yi. Su waɗanda ka kashe iyayensu, ka kashe 'ya'yansu, ka tura su suka sama da shekara 8, shekara 8 ba sa noma.
Suna bara, suna neman abin da za su ci, don gindin uwarka sai su yafe maka. Sai mu kuma sai mu fito sai mu ce a yi sulhun. Durin uwarka da sulhu, ka san sulhu alkhairi ce? Ka san da kana jin tsoron Allah tuntuni ka kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, yanzu kake kiran gwamnati. Me ya hana tun tashin fari ka kira gwamnati ka ce gwamnati ta zo a yi sulhu? Ɗan shegiya, ɗan kafura, shege marasa imani, jahili, jahili, ƙaramin tantiri, ƙaramin ɗan iska.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga wani faifan bidiyo wanda muka saka muku shi na Malam na Ta'ala, halin da ya koma bayan shekara ɗaya da ya shafe a gida, inda yadda kuka ga yadda ya rame, sannan kuma dai wannan cuta ta kansa fa ta kama shi. Sannan da ya fito yake ta gode wa mutane da suka fito suke ta masa addu'a, da kuma mutanen da suka taki har suka je har gida domin su yi masa addu'a. To shi ma dai nan ma yana gode musu. Sannan kun ji cewa Gentle Wizi ya zazzagi Bello Turji bayan ɓallar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Gentle Wizi, ya fito ya zazzage wa wannan shahararren ɗan kidnapping ɗin nan, wato Bello Turji, buhun zagi. Inda da fari dai Gentle Wizi ya fara da cewa fa wannan abu da ake shirin yi tsakanin Bello Turji da kuma dai mutanen Najeriya fa ba zai yiwu ba, domin kuwa babu wani sulhu tsakanin 'yan Najeriya da kuma shi kanshi Bello Turji, cewar Gentle Wizi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari da muka kawo muku? Ku rubuta mana su a comment section. Daga nan sai ku danna mana subscribe.